Yanzu idan muka dubi kes ɗin wannan baiwar Allah Husaina, matar wannan soja Abbas, wanda kamar yadda ta yi bayani cewa saboda ana parade ya fita ya je ya yi sallah, da lokacin sallah ya dawo, wannan ya haifar masa matsalar da yau shekaransa 6 yana cikin gadrum, kuma saboda azaba na tashin hankali da na gangan jiki, yau bawan Allah nan ya zama mahaukaci tur-tur-tur. A yana gadrum matarsa har ta haihu, a yana ta haifi tagwaye, a yana gadrum ‘ya'yan nan tagwaye har suka rasu, a yana gadrum har ya haukace. Wani irin laifi ya yi? Me ya yi wanda zai jawo wannan? Kuma duka kowa ya janye masa, sai ita wannan baiwar Allah ita kaɗai matarsa ita ta tsaya har ya kai ga bayin Allah yanzu suka sani, masu addu'a suke suna yi, masu taimako suna yi. To duk wanda yake da iko, yake da daman da zai iya taimakawa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan al'amari, na farko a fito da shi, na biyu a masa magani ya warke, na uku a sadar da shi da iyalansa. To duk wanda yake da ikon yin wannan yayi, kuma wallahi idan bai yi ba Allah zai tambaye shi. Idan bai yi ba Allah zai tambaye shi, kuma za a rubuta, kuma za a zo ranar tashin alkiyama sai an karanta abin da ya aikata, balle kuma wanda ya sa shi cikin wannan yanayi da cikin wannan hali din. Saboda haka muna kira da hukuma daga sama har ƙasa da su yi abin da za su samar wa wannan bawan Allah adalci, a fitar da shi wannan ƙangin, ita ma a fitar da ita halin da ta shiga na damuwa ta ƙauracewa da al'umma suka mata, 'yan uwan miji da 'yan uwanta, a sakamakon tsayawa akan abin da ya shafi haƙƙinta na ganin cewa mijinta zaluncin da aka masa ya fita daga ciki. Wannan kuma haƙƙi ne na kowa wanda dole ya kamata a tsaya a ga cewa an sama masa. Mu kuma namu addu'a ne, mu taya shi da addu'a kuma mu faɗa addu'a Allah madaukakin sarki ya fito da shi, addu'a Allah ya bashi lafiya, addu'a Allah ya sadar da shi da iyalansa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma addu'a ga waɗanda suka yi zalunci, Allah madaukakin sarki ya nuna musu ikonsa wajen karɓa ma wannan bawan Allah fansan haƙƙin da aka tauye masa. Wannan shine a dunkule abinda huɗubar mu take ɗauke da shi. Allah madaukakin sarki ya yaye mana dukkan wata fitina da masiba. Allah madaukakin sarki ya ba mu zuciya ingantacciya ta gari wanda ba mu mugunta a ciki. Allah madaukakin sarki ya ba mu zuciya wadda take ta tausayi. Allah madaukakin sarki ya yaye mana zalunci a cikin zukatanmu da mugunta da hassada. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.